Wanda yake son ya yi layya, to kar ya cire wani abu na gashin shi ko farcen shi har sai ya yi layya. Sai kafa hujja da hadithin nan dai, hadisi guda ɗaya, hadithin Ummu Salama. An Ummu Salama radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man kana lahu dhabhun yadhbahuhu fa idha uhilla hilalu dhil hijja fala ya'khudhanna min sha'rihi wala min azfarihi shay'an hatta yudhi. Rawahu Muslim. Ummu Salama matar manzon Allah ta ce, idan wato duk wanda yake da abun layya da zai yanka ranar Idi, in watan Zulhijja ya tsaya, to kada ya cire wani abu na gashinsa ko farcen shi, wani abu komai kankantan shi, har sai ya yi layya. Wannan kuma sanannen abu ne. Abin da wannan yake nufi, wanda zai yi layya ya bar waɗannan a jikin shi idan watan Zulhijja ya tsaya har sai ya yi layya. Abinda ake malamai suka ce hikimar da ta sa aka ce ma mutum ya yi haka, na farko domin girmama shi wannan layya ɗin, kuma saboda ya samu irin abun da waɗanda suka yi harama da aikin hajji ko umra suke samu, domin girmama shu'ur ayyukan nan na alkhairi da ake yi a kwanaki 10 ɗin wanda masu aikata aikin hajji suke yi. Saboda idan mutum ya yi harama da hajji ko umra, baya yin aski, baya cire farce har sai ya aikata waɗannan waza'if da ake aikata su ranar sallah, da ake kira waza'if yawmun nahari, ayyuka guda huɗu daki-daki. In aka kwana a Muzdalifa aka tashi, da me ake farawa? Ina mahajjatan? Ko da dai ba su je ba a hajji suke ba, amma sun tafi kuma sun karanta. Da me ake farawa ranar sallah? Tunda asalin aikin hajji rana na 8 an fita an je Mina an kwana, ko an wayi gari an tafi tsayuwan Arafa, an tsaya a nan har an yi azahar da la'asar jam'an, ko an zo Muzdalifa an yi magariba da isha an kwanta, an wayi gari a Muzdalifa an yi sallan asuba. To manyan ayyuka guda huɗu da ake yi, in aka yi su, to komai ya halatta, har da jima'i ma. Aha, me na farko? Shine na farko.